Ga wanda ba san abubuwan da suke faruwa ba a halin yanzu, wata gagarumar turka-turka ko kuma in ce wata zazzafan gulma ta ɓarke a kafofin sada zumunta. Tun a jiya ne fitaccen mawaƙin siyasa nan Tijjani Gandu ya yi posting ɗin waɗansu hotuna wanda suke da nuna alaƙar biki tare da Maryam Booth, wadda ta kasance jarumar fina-finai a masana'antar Kannywood. Sai dai daga baya kafar watsa labarai ta DW Hausa ta tuntuɓi mawaƙin akan hotunan da suke yi a kafafen sada zumunta, sai dai mawaƙin ya kaɗa baki ya ce waɗannan hotuna fa ba zai ce komai a kansu ba har nan da cikar awa 24 za a ga dukkan tambayoyin da ake yi akan waɗannan hotuna za su bayyana a fili. 'Yan jarida sun yi wa mawaƙin tambaya shin ko akwai alaƙar soyayya wadda ta nuna alamar auratayya kamar yadda hotunan suka nuna a tsakaninsa da fitacciyar 'yan fina-finan Hausan Maryam Booth? Sai Tijjani Gandu ya kaɗa baki ya ce shi da Maryam Booth abokanan alaƙa ne na kud da kud, sannan kuma suna da mutunci a tsakaninsu, sannan sun kasance sun sha gabatar da ayyuka a baya, ma'ana ba wannan ne karo na farko ba. Sai dai game da hotunan fa, har zuwa wannan lokaci Tijjani Gandu bai fito ya yi ƙarin haske ba. To sai dai kuma katsam daga sama sai ga wata wallafa ta wani rubutu a shafin wadda kasance fitacciyar mawaƙin nan Shamsiya Sadi, ma'ana a taimaki gayu. Ta yi wata wallafa inda ta bayyana cewa haƙƙina yana kanka, ma'ana duk komai nisan dare gari zai waye. Mawaƙiyar dai a kwanakin baya yayin gabatar da wata hira da ATH ta bayyana cewa an yaudare ta, ma'ana ta bayyana cewa an yaudare ta a soyayya, kasancewar wannan waƙar da ta ayyana ta yi ta ta gangar so. Ta bayyana cewa lokacin da ta yi wannan waƙar fa tana tsaka da sharɓar roman demokuraɗiyya a fagen soyayya, inda ta bayyana cewa masoyin nata ya ci amanarta. Wata bayyana cewa ta bashi da fitowar rana da faɗuwarta, kamar yadda mawaƙiyar ta sha yin wallafa a baya. Duk da kasancewar jarumar fa ba ta fito ta bayyana cewa ga wanda ya yaudare ta a soyayyar ba, amma da yawa suna hasashen cewa ya kasance jarumi ne ko kuma wani mawaƙi ne shi ma. Sai a ɓangaren ta, mawaƙiya Shamsiya Sadi bata kama sunan mawaƙi Tijjani Gandu akan wanda ya yaudare ta ba, sai dai wasu da dama suna fitowa suna bayyana hakan, duk da ita mawaƙin daga bakinta ba a ji ya ta fito ta bayyana haka ba. To sai dai a baya bayan nan mawaƙiyar fa ta yi wata wallafa a wani shafi daban, inda ta alakanta wannan shafi da ake yin wannan wallafe-wallafe a matsayin shafi ne na bogi, kasancewa ta bayyana cewa ba shafinta bane ba. Ita shafinta za a gan shi da alamar verified badge, ma'ana shafinta yana da alamar tantancewa wadda ta samo asali daga Meta, kafar sada zumunta ta Facebook. Zuwa yanzu dai ma iya cewa tsawon awanni 24 kamar da Tijjani Gandu ya buƙata domin sanar da halin da waɗannan hotuna da ake yawo da su da wanda suke nuna alaƙar biki tsakaninsu da Maryam Booth, wa'annan awanni guda 24 sun kusa cika zuwa yanzu. Ko meye ma dai kaɗan ya rage mu shiga wannan awannin. Allah ya sa mu ga alkhairi.